Idan baka san gari ba, kamar yadda ma'abota hikima kan ce, ka saurari daka. Idan har kana son ɓarje guminka bayan kujiba kujiba ta yau da kullum, to yi ta'ammali ka'in da na'in da ganyen shayin Black Tea na kamfanin Z&Y. Kamar yadda Malam Ila da mai ɗakin Bingel suka rungumi wannan ganyen shayi. Ma'abota ɓarje gumi, albishirinku, domin kuwa nesa ta zo kusa. Ganyen shayin Black Tea na kamfanin Z&Y da dangoginsu suna nan a kasuwa birjik a manya-manyan shaguna da katafarin shopping malls, baya ga 'yan tebura da suke birane da karkara saboda sauƙin samu.
Domin biyan buƙata komai dare ko rana, bazara ko tsananin hunturu ko ma tsananin damuna, Black Tea da dangoginsu na kamfanin Z&Y na maraba lale a gare ku. Idan ana neman ƙarin bayani, sai a tuntuɓe mu ta wayoyinmu kamar haka. Tuna da sunan
Z&Y.
Ina kai ta?
Who? I mean, wa kuke tambaya na batunta? Ya nike kwana za ku zo ku tare ni. Kun san ban son haka. I hate that. Ku fita ku bani wuri.
Where that beautiful girl, yaren da ka kawo ta nan, ita muka zo tambaya.
You are mad. Ni ma ban taba ta ba balle ku. Maza ku fita ku bani wuri, ku kulle min ƙofa.
Raina.
Na'am.
Kin zo, ya kike?
Lafiya.
Na san maki bata gaya miki komai game da Idi ba.
A ta ce min wani zo nan zo yi kwana domin kin jima da gani na.
Ta shikenan Idi. Ga Rahina. Ni zan fita kai ma babanka shayi, shi ku tattauna kamin in zo.
Masha Allah. Masha Allah. Baiwar Allah. Ina jin sunan ki Rahina ko? Masha Allah. Masha Allah. An gaya miki ana son a daura mana aure ko? Ko ba gaya miki ba?
An gaya.
Masha Allah, masha Allah. Kin amince kenan, sai Allah ya ba mu zaman lafiya, mu samu zuriya tayyiba. Na shukran. Da baiwar Allah, tun da yaka zo na ga kanki na kasa, ba za ki ja dan kwalin kin ga fuskanki ba? Macen da dace da wannan kuma.
Ah, Idi.
Mama.
Yaya, ya na ganka haka yanzu? Har kun gama?
Na mun dasa aya. Mun dasa aya mun kare. Domin kin san Ubangiji bai halittar mutumin banza, amma insha Allah gobe mun yi firan.
A'a, ta maka ko?
Na'am.
Ta maka.
Ita wannan baiwa Allah?
Eh.
Insha Allah gobe mun yi firan. Eh, mu dasa aya nan ga zan shige in kwanta.
Idi.
Gobe ma karkare.
To shi kenan.
Na'am, ma assalam bi salam.
Idi kenan.
Shukran mama.
Gidan su Fatima za mu wuce straight.
Kai? Ba kula kamar dare yayi ba ne, kawai mu bari shi da safe.
A'a, ni yanzu nake so in je. In kuma kana ga da matsala, in tara taxi kawai in tafi.
A bai kai ga haka ba.
Ya dai, na kana ƙoƙarin yin parking.
Eh, wani magana nake so mu yi mai muhimmanci. Ina son mu samu sarari.
Zafi soyayya.
Salifu, kada ka gaya min wani maganan da ba zai min daɗi ba. Kada ka bani mummunan labari, Salifu.
Me kake tunanin zan gaya maka wanda ba zai maka daɗi ba?
Kada ka ce min Fatima ta yi aure. Saboda ina mamakin yadda nake ta buga wayanta. Wayarta a kashe.
Fatima ba ta yi aure ba. A wajen mutane, amma ban da kai. Da auren ma ta yi, da ya fi abin da ke faruwa da ta yanzu.
Me yake faruwa da Fatima, Salifu?
Fatima ta gudu, ta bar gida. Ba a ganta ba, kuma ba a san da ta je ba.
Zai karɓe ni ko ina ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rana zafi, inuwa kuna, gida ma babu daɗi. Wayo wayo ni Allah, wayo wayo, ina zan sa kaina ne ni.
Hello. Do you need help?
Taxi ne.
Ah no, ba taxi ba ne. Amma in kina so rage miki hanya zan yi ya. Step in ko kuwa
If you think it's not wise, then I'll drive off. Amma ki sani nan ga aka buga 11 p.m. thereabout. Samu abin hawa na da wuya.
Station nake so in je inda dan samu lorin Agadez.
Agame? Ganin gade ba wurin da ake kira wannan.
A'a, ina nufin Agadez can Niger ba Ghana ba.
Oh, then sitting na rage miki hanya. Na kai ki nake son kai ki.
Allah sarki baiwar Allah. Allah sarki baiwar Allah. Wallahi duk ni na jawo. Ni ne.
Kai ka jawo me?
Ni na jawo duka waɗannan abubuwan suke faruwa da Fatima. Saboda na tabbata a kaina ne take samun matsaloli da danginta. Salifu.
Na'am.
Mu je ka kai ni gidan su Fatima yanzu nan.
Ai sun bar gidansu nan, sun koma gidan mu. Yanzu nan suke da zama.
Mu je ka kai ni in ga mahaifiyar Fatima yanzu nan. A yanzu ina so in shiga cikin tawagar mutanen da suke neman Fatima. Saboda duk inda nake yau ɗin nan wallahi ba zan iya bacci ba.
Kin san bai easy mu samu mota nan zuwa Agadas ba. Domin da Ghana nan zuwa wurin nan nisa gare shi.
Ni dai kawai ka kai ni station.
To na laifi in kai ki gida ki samu wuri mai kyau ki kwanta. At least na kai ki wurin mana. Wurin kin samu wuri mai wadata ki kwanta kafin Allah ya da gobe.
A'a ni, kai dai ka kai ni station.
Station wurin za ki kwana?
Eh.
Amma kin san ina da zuciya ko? Ba tsoro ido na.
Tsoro me kuma?
Domin na kalle ki, kyawunki kamar kai ki halicci kanki. Kuma sakandarin ga na doke ki ko shakka ban yi ba. Au ke mutum ne, ke aljanniya ne, Allah kada ya sani.
Aljanniya kuma?
Kwarai kuwa. Amma har yanzu dai ina fata kai mutum ne ke ba aljanniya ba.
To ga mu mun zo. Wakai ya ake haka ne ma. Kawai za mu shigo cikin mutane cikin gidan mutane cikin daren ga.
Kaga idan za ka shiga mu je ka shiga mu je. Ba sallama za mu yi ba, ai da zarar mun yi sallama to ya kau da duk wani zargi. Mugu yana sallama ne? Mu je da Allah.
Ahmed, kawai ka bari mu da safe kawai.
A'a, wallahi sai mun shiga. Ai tunda muka riga muka zo babu makawa wallahi sai mun ji. Me ne a ciki ne? Ai mugun abu muka zo yi? Kaga mu je da Allah.
Hankalinka wani sa ke haka ne?
Wani lafiya?
Lafiya kalau.
Wa kuke nema?
Mun zo wurin Hamma ne. Kanuwan baban mu ne.
Ok, ai tun safe da ta fita neman ita yanzu bata da ba. To, yar halak, ga ta nan ma.
Motar Agadas ta tashi yau da safe, ba za a sake samun motar Agadas ba yau ko sai dai gobe ko jibi za a samu mota zuwa Agadas. Sai dai ku samu motar Faraku.
Faraku kuma?
Eh, Faraku na ƙasar Benin ba.
Sai wannan lori one time zai tashi.
Gobe da safe.
Gobe da safe. To akwai wurin kwana kuwa?
Eh, an samu wajen kwana amma sai dai an bi da haƙuri. Me zai hana ku je da ita gida gobe da safe ku komo?
Inda akwai wajen kwana, inda akwai mata kawai a kai ni.
Eh, akwai wajen kwana a bayan nan, bayan gidan nan. Wajen kuma akwai fasinjoji da suka yadda zango gobe da safe za ku wuce zuwa garurukansu.
Na gode.
That one 200 cedis ne. Kin manage, kin gane hanya. Don't you think kaman in ka samu namba na ya help in case wani abu ne kin ki call.
Alhaji, kai da ta kun samu matsala ni? To, da dai za ka ji za ka karɓi shawara na da ka yi haƙuri, saboda irin waɗannan mata, wannan mace sai ya yi haƙuri sosai sannan a zamna da su.
Fatake, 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 fatake.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Haba, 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 wannan wani irin bala'i ne haka?
Ki koma ciki mana.
To ai daga ɗakin na fito, azabar sauro ne suka addabe ni suka sa na fito waje.
Ba ki da labarin maganin sauro Super Kill?
Maganin sauro Super Kill?
Super Kill ya kashe sauro ƙwarai kuwa.
Ka ce kenan kana so ka sanar da ni cewa idan muka kunna Super Kill za mu yi bacci cikin farin ciki da kwanciyar hankali.
Super Kill.
Sayan nagari.
Mai da kuɗi gida.
Super Kill ya kashe sauro urmus don bacci cikin walwala.
To ai kaya ba su haɗu ba.
Hajiya, duk wannan uban kayan?
To ai ni ban ga boxer stick ba.
Ni ma ban ga boxer coil ba.
Ba kuma boxer spray.
Hajiya, ai an yi gajan haƙuri.
Yanzu kan kaya sun haɗu. Lallai kuna so in baku atika.
Kunna boxer domin bacci cikin walwala.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. San da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
Idan kina bida mijinki ya biki sai kin sako. Idan kina bida mijinki ya so ki sai kin aza.
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
Duk kai ne sanadiyan gudun Diyana. Yanzu aka tana kasan ku. Me yasa ka kawo shi nan? Na gaya maka ban so halakan shi da Diyana.
Ki haƙuri. Har ga Allah shi da Ahmad ya firgita da ji ba Fatima gida.
Firgitan me? Ai gara ya koma saboda sun sha bamban da ita. Dan na san ba ta garin gari tana wurin shi.
Ba ta Najeriya. Na imani kuma za su je Najeriya ta call Ahmed. Fatima kuma yariya ne mai hankali. Ba ta ɗaukan jikinta kai sai zuwa Najeriya.
Ki haƙuri Umma. Ni ba ni da wani mugun nufi akan Fatima, face alkhairi. Kuma duk duniyan nan babu wani namijin da ya fi dacewa da ita a matsayin miji kamar ni. Saboda ina son ta, ina ƙaunar ta, kuma ina tausayin ta.
Ai gara ka gaya ma wai da ba san ku ba. Ga ku da iya magana, ga ku da shige shigo ba zurfi. Ku da kuke auren mace ku batta da ciki, wata ma ku batta da yara. Ku tafi ku batta. Sannan ga mugun saki.
Kash.
Ga kwarewa wurin soyayyen karya. A auri mace, a batta a tafi kaman ba taɓa yin ta duniya ba.
Amma ki haƙuri ki koma ciki.
Don Allah banni isiya. Na gaya maka ka rabu da Diyana. Ka ƙyale mini ita, kuma ban yadda ka aure ta.
Ahmed,
Ka wato duk maganganun da Mansu Fatima take faɗa akan mutanen wallahi haka ne, gaskiya ta faɗa. Wallahi.
To amma kuma dai ai ba taruwa lalace. Duk sanda za yi akwai mutanen kirki daga cikinku wanda suke zama da matar tafi su lafiya lau.
Wallahi idan ba na ga Fatima ba ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Yanzu Allah kaɗai san abin da nake ji a cikin zuciyata.
Ahmed, ka gaji. Ya kamata ka huta ka ci abinci.
Ina na ga maganar hutu. Yaushe ma abincin zai iya shiga? Wallahi ko na kwanta yanzu baccin ma ba zai iya zuwa min ba. Saboda ji nake idan har na yi jinkirin tafiya neman Fatima, to sai ina ganin kamar wani abu zai iya samun ta.
Abin da kake faɗi, in dai haka yake rubuce a kanta, to kafin ma ka kara sama can, komai ya faru. Duba, ka yi haƙuri. Dama ka kanka na ciwo. Ka samu abinci ka ci. Ka kwanta. Kamin da safe ka tashi da ƙarfi. Za mu iya karasawa.
Na ji, shikenan je ka.
Amma baka guduwa ko?
Dan Allah bar da Allah, wallahi ban da tam ɗin wannan wasan da Allah.
Shi kenan.
Ki gafarce ni ya umma na. Watan jiya ne da na je na ganta na ga kwata-kwata ba ta min ba.
To shi kenan, ka ga Rahana ba ta yi maka ba, ai sai ka jira Harina.
Afuwan ya ummana. Ina ganin a bar su kawai. Eh, yafi. Ka yi hankuri ya ubi. Abin ne na ga kwata-kwata bai min ba. Ka san dama an ce kyawun.
Ka ya ishe ka haka. Haba, dama mamarka ce take wannan maganan. Ni ban neman maka aure ba, mamarka ce take nema. Baka ko sisi sai surutun banza haka. Eh?
To malam, ai ka san aure ga muwan jini ne. Ya yiwu jinin su ne bai haɗu ba.
To ai gare da jinin nasu bai hadu ba. Gare da jinin nasu bai hadu ba. Dama ƴata ina neman in ba mutanen kirki, mutanen arziki. Ba wayannan malumman zamani ba. Mutanen kirki idan aka ce an ba su mata malumman kirki ko ba su ga matan ba suna karɓa da zuciya ɗaya.
Ya abi. Assalamu.
Kai gafara ya ishe ka. Hajiya, ga sauran ragowar kukun ki ajiye mun, kin ji? Daga baya za mu abin nan.
Subhanallah.
Abinda ba za ka iya ba sai ka ce ka yi.
Subhanallah. Ya abi. Ya abi. Subhanallah.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Maraba da Halira.
Tafaddal.
Eh, Halira.
Mamme masa na yau ba ta yi ba.
Ko, to shi kenan.
Eh.
Yanzu me yake so in dafa miki? Ko in dafa miki taliya?
Eh, dafa min taliya na ci.
To shi kenan, shiga ciki. Ya kaga yariyar ne? Don jiya da dare na ga cikin duhu ne, amma yanzu dai ga haske, ya ka ganta?
Astaghfirullah amma. Ai gwamma duhun ma da yanzu. Muni tsanken tsanken haka.
La ilaha illallah.
Subhanallah. Subhanallah. Ina ganin ya kamata in koma Ankara. Domin wurin suke da mata masu huskan hujub, ya'ani kyawun huska kenan. Na'am.
To yanzu na za ka.
Ankara. Shi yasa zan roki anya ya ummi. Sai ki sanya min albarka. Masha Allah. Sai mun sake addu'a. Na'am, shukran, shukran tamam. Na'am, shukran.
A'a, a'a, a'a Salifu, ba haka muka yi da kai ba. Yi muka yi da kai ana idar da sallan asuba za ka fito ka taho. Ma gashi yanzu har rana ta fara zafi baka zo ba. Kana ce min kana ka zo kana ina to?
Kai a hankali mana, ashe ka ji ciwo.
Kaga, da ina za mu fara neman ta, ina za mu so mu zuwa?
Malam, ko gaisuwa fa ba mu yi ba.
Ai na san komai lafiya. Ina ya kamata mu fara zuwa?
Ka ci abinci?
Duba, zan fa iya zuwa neman ta nan ni kaɗai ba. Ka fahimta, kawai da ina so mu je tare da kai ne saboda ka fi ni sanin gari. Ina za mu so mu zuwa? Gaya min.
Ok, shikenan, kwantar da hankalinka. Yanzu dai mu fara zuwa hotel da hospitals mu bincika ko an ga mai kamanninta.
Kaga, Allah ya sa dai ba asibiti take ba. Allah ya sa ba ta asibiti.
Amin.
Mu je dan Allah.
Ka ci abinci ko?
Da Allah mu je da Allah na ci. Eh.
Yawwa, kina ji na? A screen da charging system ki duka bai da abin nan, it's not functioning, kin gane? Shi yasa ki je gida in ya so in kika ga dama ki kai a gyara miki, kin gane ko?
Okay. Kar ka damu, na dawo.
To ba laifi, ki sake dawowa, kin ji?
Na ji, na ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kana neman taimako ne?
Masha Allah, taimako nake buƙata. Earpiece na ne ya bata, nake neman sabo.
Na wani phone?
Ka san zama cikin mota ba jin kira'a bai dace ba.
To babu laifi, na wani phone ne?
Normal phone ne kaman Samsung da sauransu.
Luka, cajin da jiya na zo ka ce na dawo yau ka samu.
La ilaha illallah ba ki yi hankuri saboda Allah, Allah kai mu gobe ki zo na baki. Kin san ke naki original kike so, kin gane ko samun shi dai akwai wuya. Kin ji?
Masha Allah, tabarakallah.
Ya Rabbul samawati wal ardi. Wallahi shukran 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 ya Rabbul samawati wal ardi. Ah, wallahi ana ha jamilatun. Allah ya miki kyau baiwar Allah.
Wannan karatu yake ko me?
Masha Allah, masha Allah. Nawa kenan?
130 cedis kenan.
Masha Allah, tabarakallah. Baiwar Allah, in Allah in tambaye ki, shin daga sama kika fado ne?
A sirowa na yi.
Wayo Allah, wayo, masha Allah. Yau Allah da Allah ji mana, na gama ki da Allah ki saurare ni. Na gama ki da Ubangijin sama bakwai da kasa bakwai ki saurare ni. Na gama ki da Ubangijin Allah dan girman Allah ki saurare ni.
Wai me kake so ne?
Masha Allah ya baiwa Allah. Ki duba suran da ke gabana, yadda Ubangiji ya sara shi da kyau da matakar annuri ya fifita ki akan sauran mata, ya yi miki siffa na musamman.
Faɗa abin da kake so don Allah.
Masha Allah, tabarakallah. Baiwar Allah, dan Allah zake ki bani mintuna 5 kacal cikin lokacinki.
Ba komai, bismillah.
Masha Allah, masha Allah. Watan
Ka dai bani minti ɗaya zan pick call in ba ka ba ya ta disturb na.
ba damuwa, dama na fi son mu yi firan ne a natse.
Hello.
Na'am.
Hello baby.
Hello sweetheart, ya kake?
Alhamdulillah. Wallahi na ji daɗi ƙwarai da kika pick call na. Ji nake kamar in haɗiye fonun ga don jin daɗin muryanki.
Da gaske?
Wallahi kuwa baby. Ban taɓa jin so ya soke zuciyana kamar cikin wannan lokaci ba.
Masha Allah, masha Allah. Kina baban ba shi albishiri abin da na samu. Wayo Allah, ga nan ban baba bize ba ya bin shiga. Wurin kira kuma. Allah ga shi kuma bize. Na gode ma baba. Ya bi, ya bi. Na gode ma da ka kawo wani kasan Kumasi har na zo na samu abokiyan zama har abada.
Na ce miki ina nan ina tara kuɗin da za mu wani mu. Kin ga idan kika yadda kika aure ni ke da farin ciki kenan na kira ki na kira ka. Haba wanda ya za ki zo ki keɓe da ni?
Ni da ka mai da yare kan Kano. Ko an gaya maka girma shine wayo.
Me yasa za ki keɓe da ni ne saboda Allah?
Duba, bari in gaya maka. Ka sai da kai ka je ka lallashi mijina Aladu ya komo mini.
In koma miki da aladu kuma?
Da mana. In ba ka ba she na tona kulle-kullen da ni da kan muka yi.
Ni tana daki ta gani ba.
Na ruwana! Na ruwana! Ba mata ni ba ko hamman zan gaya mata kamar kai ka ɓoye Fatima. Kuma ka san da take kana zuwa wurin.
Inna lillahi ni.
Da ni. In karya nike yanzu a ja duba ma kai da ita kuka yi call yanzu gano.
Yanzu yaron nan bikin nan ya kusa saura 'yan kwanaki kaɗan har yanzu ba a haɗa lefen nan ba.
Mama kenan, wannan ba wata matsala ba ce.
To ko dai a can ƙasar za ka haɗa kayan?
Haba Ahmad, so kake mu ji kunya? A ce fa har yanzu ba a haɗa kayan lefe ba.
Haba my dear, ke ma dai da alama baki da labarin Nura Mai Damas ko?
Idan kuna buƙatar haɗa kayan lefenku to ku waiwayi gidan atamfa wato Mai Damask domin suna da komai da za ku buƙata. Ku dai ku ziyarci shagunan Nura Mai Damask Nigeria Limited da ke a lamba 8 Baya Jiddo gidan Inuwa Mai Mai Lebanon Road, Kwari Market, Kano, Nigeria.
Nura Mai Damask, Nura Mai Damask Atamfa.
Mai saka mai gida darawa,
ZNY ganyen shayin.
taya mai gida hutawa,
ZNY ganyen shayin.
taya mai gida shaƙatawa,
ZNY
Duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin ‘'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki yi.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki. Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gare ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.
Fatake. Fatake.
Watan Fa'iza, da dukkan alamu kin amince da ni.
Ai dole na amince, ga nasuwa, ga ilimin addini. Ka san a wannan zamanin samun mazaje irin ka masu ilimin addini yana da wuya. Sai gashi na same ka cikin sauƙi.
Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah Allah, na gode ma.
Ba kai ya kamata ka gode wa Allah ba, ni ya kamata na gode wa Allah. Don a wajen Allah ma kafi ni, tunda malamai magadan annabawa ne.
Warasatul anbiya. Amma Faiza, mu almajirai ne.
Me na kuka ya habibi?
Ba mu kai malum ba. Ba kuka nake yi ba. Ainihin farin ciki nake yi. Ba ka sanin lokacin da kuka ke zuwa ba.
Na san ba mutunci kike da shi ba. Sai sa don Allah don Annabi. Eh, kake bar Hammu ta ji wanga magana domin ta yarda da ni.
Hey, ni dai ba ruwana. Tunda ka bar mijina ya wuce ne, shi ka bani kuɗin saye-saye.
Ga 40 Ghana, ga 40
40 Ghana, 100 Ghana ne.
Kiri ga shi 60, 60.
Yau asirinku ya tono, munafukai. Karbi.
Ban ga fuska dai, ban gane shi nan gaba. Ga wanga fuska ba, ba wanga foto ne, ban gane shi ba. Amma shawarar da zan baka, la'alla ka duba emergency hall za ka gani. Amma nan ga dai ba ta.
A'a. Kawai she's not here. Me zai kai da kuma wani emergency?
Sai da na gaya maka mu daina zuwa neman ta asibiti. Babu abin da zai haɗa ta da asibiti.
Yanzu ka sani za mu yi, mu je babban station mu duba mana.
Mu je. Mun gode.
Allah ba da sa'a.
Kai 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 kai. Bari ki yankuri mana. Shige daki, shige daki.
She kun gaya min kullallen da kuke kullawa. She kun gaya min kullallen da kuke kullawa. Ke miji ya gudu ya baiki. She bin mazan mutane. Kai kuma ga ka bunsuru. Ka doki kuɗi kana bata. She kun gaya min manin kuɗin da kake bata.
Yi mini shiru! Wani ne namiji? Wa wanga batu wanga kike yi? Ta bari in bar ki sani. Ni ban gan shi matsayin namiji. Ko ba maza gari, ni ban ga ba sa bai na yi da shi ba. Wanga sofo. Sofon da ido she ta tattamu kenga. Na da ni da shi.
He he! Ni kike zagi. Ni ne sofo, ni na haife ki. Ni ce ni na haife ki.
Yawa!
Ni na haife ki.
Ini shiru!
Ni na haife ki.
Duba kai kaman
Kama duba kanki, kama duba kanki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai me yake faruwa a cikin gidan nan ne?
Wa?
Me yake faruwa a gidan nan ne? Sarki ya ce gaba ɗayan ku ku zo.
Ei, shewa kuma munafikin da ya kai wani magana. Har gidan sarki.
Ke ne mai baki yayi, ke ne mai.
Ini shiru da kai ka kamar ya moto wai.
Alu, kai ke riga mun nan tashan ga. Kai muke barin ka nan maranci. Sa wannan yariya har ta kuna. Ka ganta a nan kuwa.
Lalle wannan yariyar na ganta.
Motar ina ta hau?
Eh gaskiya ina dan duwala. Ai shi da kanshi jiya da ya ga wannan yarinyar yanda yake banta yake cewa ta haɗu. Ba sauƙi ba ne.
Kai baka san motar ina ta hau ba kai?
Eh gaskiya na ganta a kusa da motar Kumasi. Dan ina tunanin Kumasi ta tafi.
Kenan kai ka samu mata mota kuwa?
A'a ba ni na samu mata mota ba. Amma lalle na ganta a kusa da motar Kumasi.
To, shi ne bari mu je office domin samu kuka cikin
Sa dai sunan gaskiya ta bayar.
Ya Taiba, ya Bibika, ya Fa'iza, soyayya, wayan narin fil husna, soyayya, ya Taiba, ya Bibika.
Idi, Idi,
Masha Allah.
ya ka komo gida? Kai da nake ganin war haka kana hankara.
Baba, ina ga bari mu zauna mu yi magana. Ina zauna. Mama zauna.
A ba zama zan yi ba, ba a ban zama.
Zauna zauna. Zauna mama ki sha labari.
Ba zama zan yi ba, gaya min abin da ya kawo ka.
Na mama, ina anya da ne tasha. Ina azkar irin na masu tafiya. Sannan ina yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Kawai sai na gama da wani babban al'amari.
Idi, wani al'amari?
Mama ki kwantar da hankalinki. Wata alheri ne ya faru da ni.
Idi, har yanzu dai baka gaya min abin da ke tafiye da kai ba.
Masha Allah, wata akan hanya za ni tasha shine igiyan so ya daure min kafa ya ja ni ya tika ni da kasa. Na ce bari zan baki labari.
Idi, lafiyanka lau kuwa? Wani irin magana ne kake yi marasa kan gado haka?
Mama kenan, mama kar ki duba ni annabun, kar ki duba ni zomo. Na'am mama, watan akan hanya da zani na hadu da macen da take da irin siffofin da nake so, sannan irin hankali da abubuwan da nake so mama. Na ce bari zan baki bishara.
Wani yariya ne?
Sunan ta Fa'iza mama.
Wani gida ta fito?
Na bi ta har kofin gidansu mama. Mama mu zauna mu sha labari.
Idi kenan.
Mama mama.
Kenan.
Masha Allah mama.
Ke kwandiya, na ga kamar duk fitina da ke faruwa a gidanku, ke ke da laifi.
Allah ya ja zamanin mai martaba. Laifina kuma.
Amma da kuka yi rigima da ita, ke rigima da ita a tabar gida, yanzu mun ga ta ne kina rigima da ita. Ya?
Ran sarki ya daɗe. Mijinta ma saboda mugun halinta ya wuce ya bar mata gida.
Ala duba, ina da labari. Saboda irin sha'in musifa da take tare da shi. Ga ta kamar karamar shedaniya.
Allah ya ja zamanin sarki. A bani dama yin magana.
Dama me za baki? Eh? Dama me za baki? Me za ki ce? Ki roki gafara kawai a yafe wa juna a tashi a wuce.
Ka ji lattijo.
Mumuni kuma ni dan tijo.
Wai me yasa baki girmama manya ne saboda Allah? Kina gaddama kuma da fada. Eh?
Tani.
Allah ja zamani mai martaba.
Na ga tun da ake ayaniyan nan ba ki magana ba. Allah ya miki albarka. Allah shi miki albarka. Ki haƙuri. Ki haƙuri kin ji? Ki dawo haƙuri insha Allah. Ya yi. Na sallame ku. Za ku yi ku tafi.
Allah ya kiyaye mai martaba. A yi hankura ya fi min na
Tun da ya sallame mu mun gode. Allah ya saka da alheri. Ku tashi mu tafi, ku tashi, ku tashi. Allah ya kiyaye mai martaba. Ku tashi mana, ku tashi mu tafi. Ku tashi. Mu tafi, mu tafi, mu tafi. Mu tafi. Allah ya kiyaye mai martaba. Allah ya kiyaye ka.
Kankan kuma bata zo wurin ku ba kenan. To shi kenan.
Ba ta kuma shi?
Na kwalo duk wani dangi na da na sani da abuyoyi na duka. Da inda na san ma ba za ta je ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, ku je kawai. Inda ta je zuka za ta kira.
Rike ta!
Zafi soyayya, zafi na soyayya. Dama, dama, dama.
Hey, ni wanda za ta yi da haka. Allah kuwa ba ta sani ba ne.
Ai mutumin kai da kanka da sakaci. Kai da ke da dabaru daban-daban da za ka yi maganin wata wandiya? Wace wandiya?
Fatake, fatake, fatake,
Za ka lose guard haka ne.
Ina ji menene?
Na'am, assalamu alaikum ya ubana.
Kai, ban son shashanci, ka gaya mini ko menene?
Baba masha Allah, watan dalilin abin da ya sa na kira ka shine tunda ka ce in nemi mata, to cikin ikon Allah na samu matan, sai ka tanadi kuɗi.
Duba, ban da kuɗi. In ka samu mata ma jira shi na samu kuɗi. Yi aiki, je ka nemi aiki, je ka nemi aiki, ka ce min kai ilimi za ka koyi, ilimi za ka yi. Ai gashi nan ko, tunda ka samu mata ai sai ka je ka nemi inda za ka samu kuɗi ka yi aure.
Kai. Abokina dai kaman ka ɗau caji na ga kanka ya ɗau zafi yau.
Wallahi wandiya ta ɓata min rai. Wandiya ta karɓi kuɗi hannuna, ta karɓi kuɗi hannuna, ta karɓi kuɗi hannuna ya kai siri 3,000. Na rantse da Allah inda na san hanyar da zan bi da ita, da na bar an share ta kawai.
Kwantar da hankalinka. Ni ina da wanda za su yaga mata rigar mutunci ba ni ɗan minti ɗaya. Kai, dai na kira na ubanka. Ni na haife ka? Ina gwanki yana kusa da kai? Yawwa. Gaya mai ina buƙatan ganin ku yanzu yanzu nan. Yanzu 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 ka ku ɓata lokaci. Yanzu yanzu nan. To amma ba nan gizo ke saƙa ba. Da daddaren nan ina za mu ga wandiya shine kawai matsala.
Eh to, ina da labarin tana sallaman makauta cewa za ta je gidan da bai kiso.
To za su haɗu da ita a can su gama da kai. Gwadabe. Mumuni.
Subhanallahi baba. Kai ka ce in nemo mata ka daura mini aure. Yanzu kuma ce ka Subhanallah. Subhanallah ya ubana. Ka riƙa zama sanadiyyar rabuwa na da Faiza.
To, a halin da ta samu kanta yanzu, zan so ku ba ta shawara ta daina tunani, to shine mafi alheri. Amma dan Allah ki daina tunani domin jininki ya hau sosai, kuma kika ci gaba da tunani haka, to Allah ya kiyaye. Kin gane? Sai sa ki yi haƙuri.
Insha Allah za ta rage tunani.
To yanzu abin yi ne zan rubuta wasu magunguna da za ku sai wanda za ta ringa amfani da shi. Amma dan Allah ku sayi.
A yanzu yanzu nan Allah ya da.
To shi kenan.
A me kenan?
Tube kayan ki wurin nan.
In tube kayan kamar yaya? Eh? Eh! Ku sake ni! Eh! Eh!
Kai, wannan subhanallah, wace wala?
Wandiya ne.
Ƙawata, babu fara'a babu kulawa akan fuskar mijina. Babu kyakkyawar tarba a tare da ni da shi idan har ya shigo cikin gidan nan. Ba ni da kishiya, balle in ce matsalar daga gurinta yake.
Kina kuwa amfani da sabulai da man shafawa da turarurruka wajen inganta kyan da Allah ya yi miki?
Haba ƙawata, kada fa ki manta. Da ina budurwa ban yi aure ba suna na Safiya 'yar kwalliya.
To ai ku yanzu kin watsar da wannan darajar taki.
Ƙawata, ta yana in kwaso mana.
Wannan ai shi yafi komai sauƙi. Ya so mu ji.
Haba, ko kifa, baya ga fuskar ki yanda ta canza, ƙanshin jikinki ya canza, daɗin daɗawa kuma gaba ɗaya gidan ya ɗau ƙamshi. Menene sirrin?
Hoda sabon salo. Da kuma turarukan Izzar So, sannan kuma ga sabulun wanka na Izzar So. Su ne suka gyara min farin cikin gidan mijina.
Masha Allahu da wannan kamfani.
DGA Classic Nigeria Limited kamar foda sabon salo, turaren Izzar So da sabulun Izzar So, mangashin Izzar So, turaren Nafisa da sabulun Nafisa, turaren Laila da sabulun Laila, sabulun Abale, sabulun Sanda, mangashin Abale. Za a samu kayan a guraren dealers ɗinmu kamar haka. Ko kuma ta lambar tarho kamar haka.
Bari in gaya miki, yau kaf garin nan babu wanda ya isa tsere ta ki daga cikin gidan nan.
Kar ka kuskura ka ƙara kusanta na, dan za ka sha mamakin abin da zan iya aikata maka idan har ka ce za ka min fyaɗe.
There must be a difference between the inferior and the superior as far as age is concerned.
Ciwonsa ba zai tashi ba, ba zan taɓa bari komai ya faru da shi ba.
Wallahi ba zan iya sakin ki.